Wa alihi suka fito suka nuna ainihin ƙiyayyansu da ƙeta da mugunta wanda ba a taɓa ganin shi ba, suka yi wa al'umman da suka fi kowane al'umma tsarki da daraja a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. ‘Ya'yan Sayyida Zahra salawatullahi alaiha, ‘ya'yan manzan Allah, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi yake kiransu da ‘ya'yana. Alƙur'ani ma ya kira su da ‘ya'yan manzan Allah. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya wacce ta tsarkake su daga barin zunubi. Inna ma yuridullaha li yuzhiba ankum rijsa ahlul bait. Su ne waɗannan, su ne manzan Allah ya mubahala da su. Ɗaya daga cikin mutane biyar da manzan Allah ya sanya su a cikin mayafi, ya ce, Allah, waɗannan su ne zuriyan gidana, ka tafi musu da ƙazanta, ka tsarkake su tsarkakewa. Aya ta sauko, inna ma yuridullaha li yuzhiba ankum rijsa ahlul bait wa yutahhirakum tatheera. Ranar Ashura rana ce na damuwa da baƙin ciki. Rana ce da aka shahadantar da sharifai, wanda za mu karanta waƙi'an a littattafan tarihi. Duk da su waɗanda suka aiwatar da al'amarin sun ƙirƙiro wasu abubuwa wanda suka ce duka ya faru ranar Ashura ne, alhali kuma saɓanin haka ne, don su barrarar da mummunan aikin da suka yi irin wannan rana ɗin. Wanda a lokutan baya, ko in ce da lokacin baya ne, to da yanzu wannan lokacin duk gidajen mutane za ka ji ƙamshin ana suyan nama ne ko ina, saboda an ƙirƙiro ruwaye na ƙarya cewa duk wanda ya yalwata ma iyalin shi a ranar Ashura, to iyakan shekara ɗin ba zai yi talauci ba. Sannan an ƙirƙiro abubuwa dai masu yawan gaske wanda duk wanda suka yi shekaru da yawa a baya sun san an yi waɗannan abubuwa ɗin. Misali, a irin yau, wai duk ruwan rijiyoyi sukan zama ruwan alkausara ne, ruwan Zamzam. Za ka ga mutane ana bin a ɗibo ruwan rijiya, a ɗibo, a ɗibo na wancan, har a ɗibo ruwan rijiya bakwai, ya zama ruwan alkausara ko ruwan Zamzam. Za ka ga iyaye suna yi wa 'ya'yansu wanka da ruwan. Kuma sannan aka yi wanka, za a ɗauko kayan sallah, kayan da ya fi kowane kaya kyau, shi za a sa a kwana da shi a ranar Ashura. Kuma har za ka iya ganin ma 'yan mata suna bi masallaci masallaci suna sallah, wai za su ga Lailatul Qadr. Ana tuna wannan zare ɗin da cewa idan aka yi wannan, to shi ma ana samun lada. Kuma washe garin gobe kenan, za ka ga da rana ta yi hantsi ana kallon rariya, wato ana ɗauko abin nan, wai ana ganin 'yan matan aljanna suna rawa. Wanda in ka kalli rariya ɗin, ita ranar ne za ga tana canzawa kala-kala. To 'yan matan aljanna ne suna rawa saboda abin da ya faru a ranar Ashura. Sannan akwai abin da ya shafi wasa tsakanin ɗan namiji da mace, kuɗin shara. Shi ma abubuwa dai wanda in mutum ya san abubuwan da ake, zai yi mamakin irin waɗannan abubuwa. Duk ana yi ne saboda Ashura. Su wanda suka ƙirƙiro suna murna ne akan sun samu nasara akan maƙiyansu. Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya zo da addinin Musulunci, ya sami iyayensu da kakannin suna ɓata, suna bautan gumaka, ya shiryar da su, suka yi faɗa da shi tsawon shekara 13 a Maka. Ya koma Madina, suka bi shi, suka dinga faɗa da shi har tsawon shekara 10, wanda ya ɗauka manzon Allah ya shekara 23 yana gwagwarmayar isar da wannan addinin.
A lokacin da shi Abu Sufyan, baban Mu'awiya, wanda kuma shine uba ga wanda ya ta'addanci irin wannan rana, shine yake shugabancin yaƙin manzon Allah. Babu wata daga da manzon Allah ya tsaya na yaƙi da kafirai face Abu Sufyan shi yake riƙe da wannan tutar. Hatta ranar da aka ci garin Makka, Abu Sufyan bai sallama ba sai da ya ga an ƙarfinsa ya riga ya ƙare. Tunda misali ranar da za a shiga Makka, kamar yana tarihin manya-manyan littattafan tarihin musulunci suka kawo, ya fita ya ga mutane sun mamaye ko'ina, aka ce mai ai manzon Allah ne ya zo ya buɗe Makka. Manzon Allah ya ce wa Abbas ya tsaya da shi ya ga hanyar da mutane suke wucewa. In ya ga rundunoni suna ta wucewa sai ya ce, kai Abbas, mulkin ɗan ɗan uwan nan naka ya bunƙasa. Abbas ya ce, kai tanka, wannan ba mulki ba ne, annabta ne. Kamar ya manta, an jima sai ya sake faɗin haka. Har aka ce an kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah yake ce mishi, ashe lokaci bai ba ka gane waɗannan abin da kuke bautawa ba su da fa'ida? Ya ce ya gane haka. Da a ce suna da fa'ida, da irin shirin da suka yi manzon Allah, da manzon Allah bai samu nasara a kansu ba. Sai manzon Allah ce, za ka shaida ni annabin Allah ne? Sai ya ce wannan har yanzu akwai a cikin zuciyata akwai wani abu. Aka ce Umar ya taso ya ce, ka faɗa ko in sare wuyanka. Manzon Allah ya ce, ka ƙyale shi. Sai manzon Allah ya ce, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyana amini ne, kada a taɓe shi. Wannan yasa suka shigo musuluncin kwansu da kwarkwatansu, su sake shiri domin su yaƙi addinin. Wannan abin da ya faru kenan. So tarihin Banu Umayya babu alheri a ciki tun daga farkon zuwan musulunci har lokacin da ya zama da cewa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi yi wa fati, sun kasance suna gaba da adawa da musuluncin. Wannan kuma ya tabbata lokacin da Mu'awiya dan lokacin da Usman bin Affan ya zama khalifa na uku. Abu Sufyan ya tsufa lokacin, ya zama makaho ma. Ya je fadan Usmanu yake cewa ɗin nan su ne kawai, ma'ana Umayyawa ne kawai aka ce masa. Yake cewa halifan farko ya zo iyakan abin da ya wuce, an daina ambatansa. Halifa na biyu ma ya zo ya wuce, an daina ambatansa. Amma Ibn Abul Kabashi haka ya ce, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum sai musulmi sun yi kuwa a masallaci so bai suna cewa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Akwai wani ɗaukaka da ya kai wannan? Ya ce ya rantse da Allah sai ya wuce wannan. Aka ce kuma ya sa aka kai shi Uhudu, kabarin Sayyidina Hamza. Ya ce a nuna masa kabarin Hamza, aka nuna mashi, ya hau kan kabarin ya taka, ya ce ya Aba Amara, wannan abin da kuka yaƙe mu a kan shi, gashi yanzu ya dawo hannun 'ya'yanmu, za mu yi wasa da shi kamar yadda yara suke wasa da ƙwallo. Abu Sufyan fa baban Muawiya, baban Yazidu, wanda ya wannan aiki. Sannan kuma uwarsa ita ce Hindu binti Utuba, wacce a yaƙin Badar ita ta sa aka kashe Sayyidina Hamza, ta sa aka fasa cikin Hamza, aka ciro mata hantan Hamza, ta sa a baki ta tauna. Shi yasa ake cewa bin alkalatul akaba bin akilatul akabat. Ita ce uwar Muawiya. Su ne wannan shajaratul ma'una ɗin da Allah ya faɗa fil Qur'an, waɗannan mutanen ne. Saboda haka, amma abin mamaki shine sai da yake sun Banu Umayya tun daga Mu'awiya sun yi mulki wajen 80, shekara 80 da wani abu, sai zama sun ƙirƙiri hadisai na ƙarya na rusa daraja da kiman manzon Allah da iyalin gidansa, da kawo wasu abubuwa mai da manzon Allah kamar mutum irinsu. Duk sashancin da suke sai su ƙirƙiro hadisai a ce manzon Allah ma ya yi haka.
Wanda gaba ɗaya suka yi ƙoƙarin ya zamanto cewa sun rusa addinin, sai dai ya zama tarihi. To irin wannan yanayin ne ya zamanto cewa bayan Mu'awiya ya zama sarki, kuma ya iyakan ƙoƙarinsa cewa kafin ya tafi ya sa an yi wa ɗansa Yazidu mubaya'a. Shi kuma Imamu Hassan, alkawarin da suka yi, tanazuli ya bar Mu'awiya. Bayan Imam Hassan ya yi shahada, Mu'awiya ya kashe shi. So sai shi ma Imamu Hussaini ya ci gaba da tafiya akan wannan alkawarin da ɗan uwansa ya yi, bai fito na fito da Mu'awiya ba. Amma Mu'awiya yana mutuwa, ya zamanto Yazidu kowa ya san shi fasiki ne, fajiri ne, mashayin giya. Imam Hussein ya ce misalinsa ba zai yi mubaya'a wa Yazidu ba. Wannan shine abin da ya kawo abin da ya faru a wannan rana. Darussanmu da suka gabata mun tattauna akan abubuwa da dama akan abin da ya shafi shi wannan musira ɗin na Karbala ko na Ashura. Kafin mu zo yau, yau shine ranar ƙarshe kuma ranar da waƙi'an ta faru. Ranar Ashura rana ce mai ɗaci ga duk wani mumini. In ya ji abin da ya faru sai ya zub da hawayensa. Ranar Ashura, bayan daren Ashura ya wuce, daren da aka kira shi daren huduna, domin su sun so tun a daren jiya kenan su afkawa Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Bayan Ibn Ziyad ya aiko cewa me ake jira da Imam Hussein. Imam Hussein alaihi salatu wassalam yana zaune a khema ɗinsa, kawai sai ya ji kukan dawaki. Yana dubawa kawai sai ya ga su Umar bin Sa'ad ne sun zo. Sai ya aika cewa aje a tambaye su me yake tafa da su. Imam Hussein ya aiki Abbas da Zuhair bin Qain cewa su je su tambaye su. Suka tafi a mahaya su kamar su 20, suka ce musu, menene ya faru, me ya kawo ku? Suka ce to ai sako ne ya zo musu cewa ko dai Imam Hussein ya miƙa wuya yanzu ko kuma su kashe shi. Sai Imam Hussein yake ce musu to a je a roƙe su su ba su dama zuwa safiyan gobe, rana irin ta yau kenan. Da aka je, Umar dan Sa'adu ya ce ba zai yiwu ba. Sai wani daga cikin nan sai ya ce haba, ko da mutanen Turki ne ko dai Lamawa suka nemi wannan, ai ma musu, a ba su sai gobe din. So a daidai lokacin ne Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya yi huɗubobi ga mutanensa, ya ba shawaran cewa duk wanda yake son ya koma ko ya tafi ya tafi, mutanen nan shi kaɗai suke nema, idan suka same shi kenan. Amma duka mutane, kamar yadda muka bayani a baya, dukkanin suka tsaya suka ce sun yarda duk abin da ya same shi ya same su. To abin da ya faru kenan ranar Ashura, rana irin ta yau, Imam Hussein alaihi salatu wasalam ya fito da tare da jama'ansa, ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa, takuba ne da mashi da sojoji wanda ba su da iyaka. Ya fito ainihin ba tare da wani alaman damuwa ko karaya ba. Ya fito ya kalli rundunar makiya, ya tsaya a gabansu kamar babban dutse. Ya zamanto cewa duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya ta zama kaskantacciya a wurinsa.
Shine ma yi wannan addu'a ɗin. Ya ɗaga hannu yake cewa: Allahumma anta sikkati fi kulli karbin, wa anta rija'i fi kulli shiddatin, wa anta li fi kulli amrin nazala bi sikkatin wa idda. Kam min hammin yar'afu bihi fu'ad, wa qalla fihi al-hila, wa yakzil fihi al-sadiq, wa yashmatu fihi al-adu. Anzaltuhu bika wa shakawtuhu ilayka ragbatan minni ilayka amman siwaka, fa farrajtahu anni wa kashaftahu, fa anta wali kulli ni'matin wa sahibi kulli hasanatin wa muntaha kulli ragabatin. Abin da yake cewa shine, ya Ubangiji, kai ne aminci na a cikin dukkanin wani baƙin ciki da ya same ni, kai ne fata na a cikin dukkanin wani tsanani da na shiga. Ka kasance a kowane al'amari da ya sauka a gare ni ina da aminci da kai. Da yawa baƙin ciki da yake raunana zukata, dabara take karanta, aboki yake taɓar da abokin shi, maƙiyi yake dariya. Irin wannan nakan zo wurinka in kawo ƙara saboda kwaɗayi a wurinka. Ba na fuskantar waninka, kakan ban mafita a cikin wannan al'amarin. Kana yaye min, kai ne waliyin dukkanin ni'ima kuma ma'abocin dukkanin kyakkyawan abu, kuma kai ne ƙarshen fata. Bayan Imam ya wannan addu'a, sai ya kalli rundunar makiya, wato su Umar bin Sa'ad kenan. Imam Husaini ya ga yawansu da kuma nacewansu akan sai sun kashe shi idan bai miƙa wuya ga Yazidu ba ɗan Muawiya. Sai ya ɗauko rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗora a kan shi, ya hau taguwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ɗauki takobin manzon Allah, wanda kowannen ya san waɗannan kayan manzon Allah ne. Sannan ya je kusa da rundunansu ta yanda gaba ɗayan suna jin abin da yake faɗa. Sai yake ce musu: ya ku mutane, ku ji maganan da zan gaya muku. Kada ku gaggauta faɗo min har sai na muku wa'azi da abin da ya cancanci in gaya muku, kuma sai na yanke muku hanzari. Idan kuka bar rabin abin da nake nema, zan ji daɗi. Idan kuka hana ni rabin abin da nake nema, to ku koma ku tattara ra'ayinku da al'amarinku da makircinku gaba ɗaya, ku haɗe mun kai, ku yi ƙoƙarin gamawa da ni, kada ku ƙyale ni. Yake cewa ni na dogara ga Allah wanda ya saukar da littafi Alƙur'ani, kuma shi yake jibuntan mutanen kirki. Sannan ya gode wa Allah, ya yabo zuwa ga Allah wanda Allah ya abubuwan da ya cancanci Allah ya faɗa, ya salati wa manzon Allah da mala'iku da sauran annabawa. Babu wani mai magana a daidai irin wannan lokacin wanda yake cikin irin hali nashi, amma ya tsaya ya yi magana da fasaha kamar shi. Ga abin da yake cewa: amma ba bayan duk wannan abin, bayan godiya da Allah, yake cewa: ku kalle ni ku gane ko ni wane ne. Fanzuru man ana, haka ya ce musu, ku kalle ni, ni wane ne? Kun san ni ko ba ku san ni ba? In ba ku san ni ba, bari in gaya muku. Ku kalle ni, ni wane ne? Sannan ku koma zuwa kawukanku, ku zargi kawukanku, ku yi nazari, shin yanzu ya dace a gare ku kashe ni, ku keta alfarmata? Ashe ba ni ne ɗan ɗiyar annabinku ba? Suka ce kai ne. Ba ni ne ɗan wasiyin annabin kuma ɗan amin annabinku ba, kuma farkon mumini wanda ya gasganta manzon Allah? Ba ni ne ɗansa ba? Shi ne farkon wanda ya gasganta manzon Allah da abin da ya zo da shi daga wajen Ubangiji, wato shi ne mumini na farko. Suka ce kai ne. Yake cewa ashe ba Hamza shugaban shahidai amina ne ba? Suka ce shi ne.
Ashe Jafaru Dayyar wanda yake tashi a cikin aljanna ba amina ba ne? Suka ce amminka ne. Yace ashe maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ya faɗa kaina da ɗan uwana cewa haza ne shababai ahli janna, waɗannan guda biyu samarin aljanna ne, ba ku ji labarin nan ba? Suka ce sun ji. Yace to idan kun gasganta ni akan abin da nake gaya muku, abin da na faɗa muku gaskiya ne, domin ni ban taɓa yin ƙarya da gangar ba tun da na san Allah yana fushi da maƙaryaci. Amma idan abin da na faɗa muku ɗin nan kun ce ba gaskiya ba ne, to a cikinku akwai wanda idan kuka tambaye su za su gaya muku cewa sun ji manzon Allah ya faɗi wannan magana. Ku je ku tambayi Jabir bin Abdullah al-Ansari, ku je ku tambayi Abi Sa'id al-Khudri, ku je ku tambayi Sa'ad bin Sa'id bin Sahal bin Sa'id as-Sa'idi, ku je ku tambayi Zaid bin Arqam, ku je ku tambayi Anas dan Malik. Dukkaninsu sun ji wannan maganan daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ya magana a kaina da ɗan uwana. Ashe wannan bai isa ya zama kariya daga barin zub da jini na ba? Ko wannan abin da na gaya muku bai isa dalili da za ku ga cewa bai cancanta ku zub da jini na ba? Imam Hussein alaihi salatu wasallam ya ci gaba da ce musu, idan kuna shakka cikin abin da na gaya muku, idan kuna shakkan cewa ni ɗan ɗiyar annabinku ne, to ina muku rantsuwa da Allah, a gabashin duniya da yammacin duniya babu wani ɗan annabinku in ba ni ba a cikin ko a cikin wurinku. A duk duniya yanzu ba jinin manzan Allah, ba ɗan annabi da ya wuce ni. Ya gaya musu hakan. Yake ce musu, kaitanku, shin kuna son ku kashe ni saboda na kashe muku wani ne, ko saboda dukiya na karɓi dukiyan wani, ko kuma na yi wa wani laifi ne kuke so ku min kisasi? Mutanen nan gaba ɗaya kowa ya yi shiru yana jin Imamu Husaini, ba wanda ya tanka mishi. Imamu Husaini ya kira wani mutum da ake ce mishi Shabbatu bin Aujar da Hujar bin abin nan, Shabbati bin Rabi'i da Hajar bin Abjar da Qais bin Ash'as da Yazid bin Haris. Yake ce musu, ku waɗannan mutane ba ku ba ne kuka rubuto min wasiƙa kuka ce in zo wurinku za ku taimake ni? Ba ku ba ne kuka rubuta min? A wata rana an ce har sai da ya ɗibo wasiƙun da suka rubuto mashi ya jefa musu. Ya ce waɗannan, kai wane wannan ba wasiƙanka ba ne, kai wane ba wannan ba wasiƙanka ba ne, kai wane wannan ba wasiƙanka ba ne. Amma yanzu yau ka zo kana so ka kashe ni, kun zo yanzu kun taru kuna so ku kashe ni. Da ya ci gaba da musu magana, suka ga maganan zai yi tasiri, sai suka ce kai ba ma gane fa abin da kake cewa, saboda yanzu ka yi rauni, ka ga ba mataimaki ne za ka fara kame kame. Ka miƙa wuya kawai kai bai'a, in kuma ka ƙi yanzu mu kashe kan kisa na wulaƙanci. Mafi ƙasƙancin shine mu yanke kanka da ƙafafuwanka, kawai ka miƙa wuya. Shine shi kuma Imam Hussein a daidai lokacin ya ce ala wala la udinakum bi yadi ra'al zalil wala aqru lakum qirar al abid. Yace na rantse da Allah ba zan ba ku hannuna ina kaskantacce ba, kuma ba zan muku ikirari ikirari irin na bayi ba. Kun daɗe ba ku yi abin da kuke so ku yi ba. Shine ya koma yake cewa ibadallah inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjamu, a'udhu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Sai wannan magana, wannan magana da Imamu Hussein ya yi ko wannan huɗuba ta yi tasiri wa wasu, musamman Hur bini Rayahi, wanda tun farko shine aka turo shi ya tsare Imam Hussein ya hana shi gaba da baya. Wannan maganan ta yi tasiri a gare shi, sai ya zamanto ya zama cikin wani yanayi na ɗimuwa, yi gaba yi baya. A wasu ka tambaye cewa kai, inda za a tambaye mu waye mafi gwarzantaka a Kufa, za mu ce kai ne, amma ya yanayinka ya ka canza?
Sai ce wallahi yana ba zuciyar zaɓi ne tsakanin wuta da aljanna. Yana ba zuciyar zaɓi ne tsakanin wuta da aljanna. Ya ce babu yadda za a yi mai hankali ya zaɓi wuta maimakon aljanna. Ya ce ba abin da zai yi face ya je ya tuba wajen Imamu Husaini ya sallama mishi. Cewa wannan huɗuban da yi da wannan nacewan da suka yi waɗannan ba abin da ya zo yake ce ma Umar bin Sa'ad, ya ce yanzu za ku iya kashe wannan mutumin? Suka ce me zai hana in dai bai yi da'a wa Ibn Ziyad ba. To shine fa aka ce Hur ya kama hanya ya tafi tantin Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Ya je ya tsaya yana kuka yana neman gafara. Imam Hussein ya fito, Hur a ce ya faɗi yana sumbantan kafafuwan Imam Hussein yana cewa ka gafarta min, ka yafe min, saboda ni ne aka turo ni na tare ka, da na san al'amarin zai kai haka da haka bai yi ba. Zan iya tuba, za a iya karɓan tuba na? Imam Hussein ya ce masa ai Allah mai karɓan tuba ne. To a daidai wannan lokacin ne Hur bayan ya tuba yake cewa to baya ganin tuban shi za ta karɓi, sai dai ya yaƙi tare da Imam Hussein har ya mutu. Hur ya je ya yi huɗuba wa mutanensa, ‘yan uwansa a Kufa, ya yi musu wa'azi, ya gargadantar da su matsayin manzon Allah da 'ya'yan gidan shi da irin wajibcin da Allah ya ɗora. Amma mutanen nan suka ƙi. Ya dawo tare da Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ya tsaya a tare da shi har ya shahada a tare da shi. Shine aka ce bayan shahadansa Imam Hussein yake cewa anta hurrun fid dunya wal akhirah, ko ya ce masa anta hurrun kama sammarka ummuka, kai ɗa ne kamar yadda mahaifiyanka ta ambace ka, kuma kai ɗa ne a duniya da lahira. Wannan duka ranar Ashura ne wannan abin ya faru. So yaƙi ya tashi. Imam Hussein alaihi salatu wasalam yana cikin kemansa, kuma sun haƙa rami domin kada a yi musu fuji'a, don a kare mata da ƙananan yara. Sai Shimru bin Zuljishan ya hangi wuta a ramukan da suka haɗa, dama sun haɗa wuta. Sai ya kururuwa yake cewa ya Hussein, ka gaggauta kunna wutan da zaka shiga ne kafin ranar tashin alkiyama? Wai Shimru ne yake gaya ma Imam Hussein haka. Sai Imam Hussein ya maida masa ya ce ai anta aula bi hasuliya, kai ne ka fi cancanta ka shiga wuta. A lokacin Musulmi na Ausaj ya ɗauki takobi, kibiya zai harbe shi. Imam Hussein ya ce masa a ba ni sa in fara, sai in su sun fara harbi na sai in kare kaina. Masu tarihi sun ce Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ci gaba da musu hudubobi masu ratsa jiki, inda har ya ɗauki Alkur'ani ya sa a kan shi, sannan kuma ya shaida da matsayin ruhinsa mai tsarki, yake musu magana cewa wai ba ku ganin wannan sirken, wannan takobin na manzan Allah ne? Ba ku ganin wannan sirken na manzan Allah ne? Ba ku ganin wannan rawanin na manzan Allah ne? Idan ba ku gaskanta ni ba, to ku tambayi waɗancan bayan Allah da ya ambata. Sai sake tambayan su, me isa kuke so ne wai ku kashe ni? Laifin me muka mu? Sai suka ce ai da'atan lil amir, za mu kashe ka ne saboda da'a wa Abdullahi Ibn Ziyad. Ya ce tabban lakum, tir tare da ku. Sai Imam Hussein alaihi salatu wasalam da ya ga nacewan waɗannan mutane akan sai sun yaƙe shi, saboda haka sai ya koma.
Yake musu wa'azi, yake cewa to ku ɗinnan da kuka haɗu kuke fatan za sai kun kashe ni, to ku sani cewa kun kashe mun kuma ba za ku zauna a duniyan ba sai ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma abin da ya same ni zai same ku. Wani alƙawari ne kakana babana ya min daga kakana manzon Allah. Ku je ku tattara al'amarinku da abokan tarayyanku, su kar abin da za ku yi kar ya a ɓoye. Gaba ɗayanku ku zo ku yi ƙoƙarin gamawa da ni, kada ku saurara ma. Ya ce inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbukum min kulli dabbatin ma wa rabbukum ma min dabbatin illa huwa akizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratal mustaqim. Yace na dogara da Allah ubangiji na ubangijin ku, babu wata dabba a bayan ƙasa face Allah shi yake kama da gashin kanta. Ubangiji na yana bisa tafarki madaidaiciya. Suma rafa'a yadahu ila sama, sannan ya ɗauka hannunsa zama yake cewa Allahumma ahbis anhum sama, Allah ka tsare musu sama, ka hana su ruwa. Wa ba'as alaihim sinin ka sinin Yusuf, ka saukar musu da fari irin yadda aka saukar mutanen Annabi Yusuf. Wa sallab alaihim gulaman saqif, ka sallada musu wani yaro a cikin mutanen Saqif, ya saqihim kasan musabbaran, ya shayar da su gidauniya na mutuwa. Wa innahu kazzabuka, sun ƙaryata ka. Wa innahu kazzabuna, sun ƙaryata mu. Wa kazaluna, sun tabar da mu. Wa anta rabbuna, kai ne ubangijinmu, alayka tawakkalna, kuma wurinka madogara, wa ilaikal masir. Duk wannan jawabin da yake, Umar bin Sa'ad ya nace akan sai an yaƙe shi, sai an yaƙi. Imam Hussein kuma yana ta musu nasiha ne da jawo hankalinsu ko sa hannu daga irin wannan al'amara. A daidai wannan lokacin ne Ibn Sa'ad, Imam Hussein yake ya kalli Umar bin Sa'ad yake cewa ya Umar bin Sa'ad, yanzu kana riya za ka kashe ni ne, za a jibinta maka mulkin Rai da Jirjana ko? Yace to wallahi ba za ka yi farin ciki da wannan ba, wannan alƙawari ne. Kai duk abin da ka yi ko ka aikata duk abin da kake so, ba za ka yi farin ciki bayana ba, kuma a lahira kana cikin azaba maɗaukakiya. Ya ce kamar ina ganin kanka gashi nan yara suna ƙwallo da shi a Kufa, ba wani mulki da za a baka. Wannan abin sai ya ma Ibn Sa'adu ya ba shi haushi, sai ya ɗauki kibiya a cikin bakansa, sai ya ja kibiyan ya harba feman Imamu Husaini. Yake cewa idan aka koma aje a gaya ma sarki shine farkon wanda ya fara harban Husaini, saboda yana neman matsayi a wajen sarki a bashi mukami. A daidai wannan lokacin ne Imamu Husaini ya miƙe yake cewa mutanensa, qumu rahimukumullah ilal mautil lati la budda min, ku tashi zuwa mutuwan da ba makawa a cikinta. Fa inna hazihi sahamul qawm rusulun ilaykum, wannan kibiyan da mutanen nan suka harbo sako ne zuwa gare ku cewa yaki an fara shi kenan. Bayan Allah nan suka tashi kaman zakuna, ba su damu da mutuwa ba, suna masu yi wa juna bishara, kai ka ce wanda suka hango gidajensu aljanna tare da annabawa da siddiƙai da bayan Allah na ƙwarai. Zai zama mutum ba zai kashe wani a cikin waɗancan makiya ba, in aka sare sai ya ce assalamu alaika ya Aba Abdullah, sai ya yi wannan, sannan ya wasiya ga ɗan uwan shi ya ce kada ka yadda ƙwarzane ya shafi Imam Hussein in dai ba bayan ba ranka ba. Haka suka tsaya ƙyaƙyan, yaƙi ya tsanani tsakanin ɓangare guda biyu. Sai zamanto mataimaka Imam Hussein ba za a kashe mutum ba sai ya kashe mutum daga 10 zuwa 20 sannan a kashe shi. Yaƙi ya ci gaba a filin Karbala, jini ya fara kwarara, jinanan bayan Allah masu tsarki. Sahabban Imamu Husaini ɗaya bayan ɗaya suna faɗuwa, wato ana shahadantar da su, har ya zamanto rundunar makiya su ma an musu jina-jina. A daidai lokacin ne Umar bin Sa'ad ya ga abubuwan da suke faruwa, kafin a kashe mutum da ya kashe mutum 20 ko fiye da haka.
Sai yake ce musu, idan yaƙin nan za mu ɗauke shi a dinga mubariza ne, to za su ƙarar da mu da yawan ku afka musu gaba ɗaya. La hawla wala quwwata illa billah. Gaba ɗaya mutanen da suka wuce 120,000 a daidai su kuma ɓangaren mutum 72 ne, bayan ma wanda aka riga aka shahadantar da su, suka fuskanto su gaba ɗaya. Saboda haka sai aka fara hujumi na waɗanda suka ragu, aka kewaye su ta kowane ɓangare, kuma ana amfani da dukkanin kowane irin makami mafi muni, har ya zama na cewa rabin rundunar Imam Hussein gaba ɗaya na sahabban shi aka kashe su, ya zamanto sun ƙare. Ana cikin haka sai lokacin sallah yayi, sai Imam Hussein ya kira sallah, sai filin yaƙi ya koma masallaci. Suka fara sallah, suna sallah ana harbo su da kibiyoyi, suna ganin goron mashi ana jiho shi, amma ba su damu ba har sai da suka gama suka ba da wajibi na sallah. Wannan yana nuna maka girman sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ba a barin lokacin ta ya wuce, ko da ko ana yaƙi ne. Bai gushe ba mutane suna gabata, sahaban Imam Husaini, wannan ya zo a kashe shi, wannan ya zo a kashe shi, har sai da kakkab sahabban Imam Husaini suka shahada. Sai zamanto cewa ba kowa yanzu sai zuriyan gidan manzon Allah, su ne kawai a fagen fama. Duk wanda ya gansu ɗan gidan ne. A daidai lokacin ne Ali al-Akbar, Ali bin Husaini kenan, wanda sunan mahaifiyarsa Laila binta Abi Marra bin Urwa bin Mas'ud as-Sakafi, wa kana min asbahan nas wajhan wa shadda ala nas. Sai ya taso ya fuskanci waɗannan makiya ɗin. An ce har yana karanta baiti, yana waƙa kamar al'adar Larabawa, yana cewa: "Ana Ali bin Hussein bin Ali, nahanu wa Baitullahi aula bin nabi, la tallahi la yahkum fiha ibn da'i." Yake cewa shine Ali dan Hussein dan Ali, su ƴaƴan gidan annabta ne, su suka fi cancanta da annabi. Yace ya rantse da Allah, Ibn Da'i ba zai yi hukunci, ɗan zina ba zai zama ya zama yana hukunci a kansu ba, ba zai yi ba. Ya aikata haka so da yawa, wato yana ta wannan baitin, yana fuskantar makiya, yana yaƙi. Mutane in suka gan shi, wasu in suka gan shi sai su kauce, har lokacin da wani la'ana ne wanda ake ce masa Marrat bin Munkizi al-Abdi yake cewa, in dai har yaron nan ya zo wuri na yana irin wannan baitin, sai na sa mahaifiyansa ta kuka, ma'ana sai ya kashe shi. Famarra ya shadda ala nasu, ya wuce yana kai hari wa mutane kama mara alakalan wanda ya yi da wuri na farko. Wannan mutumin sai ya sanya mashi ya soke shi, yana sokan shi sai ya faɗi. Ali bin Hussein bayan ya faɗi, mutane suka zo suka zagaye shi, suka fara saran shi kamar yadda ake saran, kamar yadda mahauta suke saran nama. Ba su ƙyale ba sai da suka yi masa gunduwa gunduwa. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gunduwa gunduwa suka yi mishi. Faja Husaini alaihi salatu wa Imamu Husaini ya zo hatta wa kafa alai, har ya tsaya a kan shi. Faƙala: "Qatalallahu man qataluka ya bunayya." Imam Husaini ke ce, Allah ya kashe wanda suka kashe ka ya ɗana. Ma ajra'uhum ala rahman, me yafi su jur'a akan Allah subhanahu wataala? Wa ala intihaki hurmatir rasulullah, me yafi su jur'a akan keta alfarmar manzon Allah? Dan manzon Allah ku kashe shi, ku yi masa gunduwa gunduwa haka. Wa hamalat aina, idanuwansa suka cika da hawaye. Ya kalle shi ya ce: "Alad duniya ba da kallaka." Ya ce rayuwa ba ta da wani amfani bayan ka.
A daidai wannan lokacin sai ka Zainab Aqila ta fito tana kuka, ta fito da sauri tana cewa ya akhuya, ya ɗan uwana, wa bani aka, ya ɗan ɗan uwana. Waja'ar hatta akabar alai, ta zo har ta faɗa akan Ali bin Husaini tana kuka, bayan ta ga an masa gunduwa gunduwa, ta faɗi tana kuka. La hawla wala quwwata illa billah. Ta faɗi tana kuka. Al-Imam Husaini alayhi salatu wassalam ya kama kanta, ya ɗaga ta, ya ɗauke ta, mai da ita rumfa tana kuka. Ya umarci sauran samari su zo su ɗauki ɗan uwansu da aka kashe. Suka ɗauke shi suka aje shi a gaban rumfa yadda ake tara waɗanda aka karkashe. Sannan wani mutum da ake ce mishi, wani mutum daga cikin sahabban Umar bin Sa'ad, ana ce masa Umar bin Sabihi Abdullahi, ya harbi Abdullahi bin Muslim bin Aqil bisahamin, ya harbe shi da kibiya, ma'ana ya harbo shi da kibiya. Shi Abdullahi sai ya sa hannunsa ya kare, sai wannan kibiyan ta shiga goshinsa, ya zama ta tsaga goshin, ya zama ya faɗi shi ma. La hawla wala quwwata illa billah. Shi ma ya faɗi mutacce. Bayan ya faɗi, sannan wani mutum kuma shi kuma ya zo da mashi, ya soka mashin a ƙirjin shi wannan yaron Abdullahi ɗin, shi ma a nan yin shahada. Abdullahi bin Qutuba Abta'i shi kuma ya kawo hari ga Aunu bin Abdullahi bin Jafar, shi ɗan Jafar Ɗayyar ne, wannan da ya shahada a Mutata. Shi ma su kai masa hari suka kashe shi nan take. Wani la'anai da ake ce masa Amir bin Nahshal at-Tamimi, shi kuma ya kai hari wa Abdullahi bin Jafar bin Abi Talib, shi ma jika manzon Allah ne, shi ma ya tsaga kanshi ya kashe shi. Usman bin Khalid al-Hamdani shi kuma ya kai hari wa Abdurrahman bin Aqil bin Abi Talib, shi ma ya kashe shi. Waɗannan duk ƴaƴayen manzon Allah ne ɗaya bayan ɗaya ana bi ana kashe su a irin wannan rana ta yau, banda fa sahabban shi da aka kashe. Sai Humayd bin Muslim yake cewa kawai sai muka ga wani yaro kyakkyawa ya fito, fuskan shi kamar wata, a hannun shi akwai takobi, wanda ake cewa shine Ahmadu Sani, saboda kamar da ya da manzon Allah. Wasunsu da suka san manzon Allah da suka gan shi sun juya a guje cewa manzon Allah ya zo da kanshi. Sai wani ya ce masa ai ba manzon Allah ba ne, ai ɗan Husaini ne, Ahmadu Sani ne. Suka juyo, yana da riga da takalmi, kafan takalminsa ya tsinki. Umar bin Sa'ad bin Nufail al-Azdi ya ce wallahi la ashaddanna alaihi, ya ce wallahi sai na je na kashe yaran nan. Wani ya ce masa subhanallah, wa ma taridu bi zalika, me kake nufi da wannan? Ya ce sai Umar bin Sa'ad ya ce ka ƙyale shi. Haula allazina ma yabquna ala ahadin minhum, waɗannan yau ba mutum ɗaya da zai rage a cikin su ba, duk wanda gan shi a nan sai mun kashe shi. Faqala wallahi la ashaddanna alaihi, fa shadda alaihi, fama wallaha ta daraba rasu, bai juya ba wannan yaron Ahmadu Sani, wannan mutumin ya je ya sari kanshi bisai da takobi, fa falaqahu, ya raba kan biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya raba kanshi biyu. Wa waqa al-gulamu ala wajhihi, yaron ya faɗa bisa fuskan shi. Fa qala ya amma, yayi kira yake cewa ya amma, yana kiran Imam Hussein.
Yana kiran amminsa, yana kiran Imam Husaini. Fajala, sai Imam Husaini ya keto cikin mutane, ya zo kamar yadda zaki yake keta abubuwa. Summa shaddatin lais garaba, ya kai musu hari irin zaki ya fushi ɗin nan. Fadaraba Umar bin Sa'id bin Nafil bisayf, Imam Hussein ya sari wannan da ya sari yaron da takobi. Fataka, sai ya kare takobin da hannunsa. Faɗa anaha milladin murafiq, ya soke shi ta ɓangaren murafiki, takobin ya same shi ma'ana. Fasaha sai hatin, yi kururuwa wanda duk wanda yake wannan nan sai da ya ji. Samman hana an Husaini alaihi salatu wassalam. Sannan Imam Husaini ya sunkuya zai ɗauko wannan yaron. Fahamalat kuyulul Kufa, mutanen Kufa suka zaburo a dawaki domin su ɗauko shi wannan da Imam Hussein ya sare shi. Sai zamanto dawakinsu sun tattaka shi ya mutu. Bayan ƙura ya kwanta, sai ga Imam Hussein yana tsaye akan wannan yaron Ahmadu Sani kenan. Shi kuma yaron a daidai lokacin yana shura kafan shi na cewa zai bar duniya. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya kuka, yake cewa bu'udan liqaumin qataluka, nisa da rahama Allah ya tabbata ga mutanen da suka kashe ka. Wa kasmuhum yawmal qiyamati fika jaddika, wanda zai husuma da su ran tahar kiyama shine kakanka. Sun makala azza wa jalla ala ummuka. Sun makala, sai Imam Hussein yake cewa azza wallahi ala ammuka an tada uhu falam yujibuka. Imam Hussein yake cewa yayi girma wallahi ga amminka, ka kira shi ba zai iya amsa maka ba. Aw yajibuka fala yanfa'uka, ko kuma ya amsa maka ma amsawan ba zai maka amfani ba. Yake ce wallahi kasara wutar rafa, yace sun yawaita kashe musu jama'a. Wa qalla nasirawa, yace wallahi mataimaka sun yi karanci. Sun hamalahu ala sadari, sannan ya ɗauke shi a ƙirjinsa. Imam Hussein ya rungume shi a ƙirjinsa, yana tafiya, yaron ƙafafunsa suna jan ƙasa. Shi ma ya zo da shi ya aje shi a inda sauran 'yan uwan shi da suke shahada, ya aje shi ana. Aka ce wannan wanda aka shi ɗin shine Kasimu bin Hassan bin Ali bin Abi Talib. Sannan Imam Hussein summa lam yajlis imam, summa jalasa imam ala amam fustasi, sai imam ya je ya zauna a gaban rumfan shi. Fa'ata bibinihi Abdullahi bin Hussein, sai aka zo mishi da ɗansa Abdullahi ɗan Hussein, wanda ake ce mishi Abdullahi Radi. Kishin ruwa ya yi tsanani, kwana 3 ba su ɗanɗani ruwa ba, kwana 3 a jere banda yunwa ba su ɗanɗani ruwa ba. Mata nono ya kafe. Wannan yaron ɗan shekara wata 6 da haihuwa shine mafi ƙanƙantan wanda ya shahada a Karbala. Ruwa, yaro an ce har yana lasan leɓen shi saboda tsananin ƙishirwa. Mahaifiyan ta ga haka ta kawo shi, Imam Hussein ya aje shi a cinyansa. Tausayi ya kama shi, shine ya ɗauke shi ya ɗaga shi, ya je ya fuskanci mutane ya ce, ya ku bayan Allah, in ni Hussein ne muku laifi, wannan yaron laifin mai, ku taimaka a bashi ruwan da zai sha. In ba za ku ba mu bashi ba, gashi ku karɓe shi ku je ku bashi ruwa. A cikin rundunan Ibn Sa'ad sai ya zamanto su ma wasu tausayi ya kama shi, wasu na cewa a bashi ruwa, wasu na cewa ai dan manzon Allah ne, kar a bashi ruwa sai ya mutu da kishi. Sai ya zama na masu ce a bashi ruwan suna karuwa. Wannan Yasa Ibn Sa'ad ya ce a raba musu gardama. Ya kira wani la'anai da ake ce masa Harmala bin Kahil, ya iya, wato ya iya harba kibiya, ya ce ka raba musu gardama. Shi yaron yana hannun Imam Hussein ya ɗago shi, shi kuma Harmala sai ya ja kibiya mai baki uku kawai sai a wuyan wannan yaron. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai kibiyan tana zuwa, kawai Imam Hussein ya ga jini tartsatsi ne a jikin shi, yaron kuma ya kankame shi saboda tsananin zafi. Aka ce jini ya cika hannun Imam Hussein, ya watsa shi zuwa sama, ya ce Allah, da abin da suke mana kana gani, Allah ka la'anci mutane azzalumai. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ɗauko, ya ɗagu, ya dawo da yaron. Mahaifiyar take ce an samu ruwan, ya ce ai ruwan kifiya suka yi mishi, shi ma ya yi shahada. Shine Abdullahi Radi. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan ne aka ce Imam Hussein wannan addu'a, ya ce rabbi in takun hasabta anna nasar min as-sama'i faj'al zalika lima huwa khair. Ya Allah, in ka tsare mana taimako, ba wanda zai zo ya taimake mu, to ka sa wannan ya zama mafi alheri a gare mu. Wanta qimlana min ha'ula'i qaum zalimin, ka ɗauka mana fansa a waɗannan mutanen azzalumai. Suma hamalahu hatta wara'ahu ma qatala ahli. Ya ɗauki wannan jaririn ya je ya ajiye shi tare da waɗanda aka karkashe daga cikin ‘yan uwansa, mutanen gidansa. Warama Abdullahi bin Ganawi Ababakar bin Hassan bin Ali. Akwai Abubakar bin Ali bin Hassan da wannan shi kuma ya harbe shi, shi ma ya kashe shi. Falamma ra'a Abbas bin Ali rahimahullah kasaratul qatala. Da Abul Fadl Abbas ya ga yawan mutattu ɗin, duk kusan 'ya'yan Imam Hussein sun yi shahada, 'ya'yan Aqil sun yi shahada, 'ya'yan Jafar sun yi shahada, 'ya'yan Hassan bin Ali sun yi shahada. Yanzu wanda ya rage kawai shi Abul Fadl ne da kanninsa guda uku, 'ya'yan Ummul Banina su kaɗai suka rage. Daga shi Abbas sai 'yan uwansa guda uku, sai 'yan uwansa guda uku su kawai suka rage. A lokacin ne Abul Fadl yake ce ma 'yan uwansa su tashi su tafi filin daga. Abdullahi su ne Abdullahi da Ja'far da Usman. Yake cewa ya bani ammi taqaddamu hatta arakum qad nasahatu lillahi, ya ce ku gabato har in ga cewa kun yi nasiha wa Allah da manzansa. Fa innahu la walada lakum, ba ku da yaya. Fataqaddama Abdullahi faqatala qitalan shadida. Abdullahi ya fito ya fuskance su, yi yaki yaki mai tsanani. Faktalifa huwa wa Hani bin Shabast al-Hadrami, takobi ya kauce tsakaninsa da wannan la'anan nan. Faqtalahu Hani, Hani ya kashe shi, la'anahullah, ya kashe shi Abdullahi din kenan, kanin Abul Fadl. Wata kadama ba'adahu Jafar, Jafar shi ma bin Ali shi ma ya gabata, shi ma Hanin nan ya sake kashe shi. Wata amada Hauli bin Yazid al-Asbahi, shi kuma Hani ya lallaba ya samu Usman bin Ali, shi ma ya'yan Ummu Banina ɗin nan su uku kenan, su shi ma ya kashe shi. Wa qaddama wa qama muqamahu ikwatihi faramahu bisahmi fasarahu. Yan uwan shi suka abin nan suka harbe shi da kibiya, shi ma ya faɗi. Wa shadda alaihi rajulun min Bani Darim, wani mutum daga Bani Darim shi kuma ya suka fito, fa hazzara asu, suka tsinke kan shi Usman din. Shikenan yanzu abin da ya rage a filin Karbala daga Abul Fadl Abbas sai Imam Hussein. Ga su nan a tsakiyar makiya, sojoji fiye da 12,000, su bi kawai suka rage. La hawla wala quwwata illa billah.
Wa hamalar jama'ata ala Hussein, mutanen nan gaba ɗaya suka tunkaro Imam Hussein. Fagalabuhu ala askarihi, suka galaba gaba ɗaya, suka abin nan ɗinsa, rundunan gaba ɗaya suka abin. Imam Hussein yana yaƙi, fagalaba alaihi al'adash, ƙishin ruwa ya rinjaye shi, ya rasa yanda zai ya hau dokin shi. Ga fa kogin Furata yana gani ruwa yana kwarara, ya hau dokin idan ya je ya sha ruwa. Fatar lahu khailul Ibn Sa'ad, dawakin Ibn Sa'ad suka bujiro suka sha gaban shi. Wa fihi rajulun min Bani Darim, daga cikin akwai wani mutum da ake a cikin Bani Darim, faqala lahum wailakum halu bainahu wa bainal ma, ku shiga tsakanin da ruwa, kada ku yadda ku bari ya je ya sha ruwan Furat. Wala tamkanu min al, kada ku bashi dama ya sha ruwa. Da wannan ya faɗa haka sai ya masa addu'a, ya ce Allahumma azami'hu, Allah ka sanya ma wannan mutumin da ya, Allah ka sa mai kishin ruwa. Fagaraba, sai ya yi fushi. Waramahu bi sahmin, sai ya sa kibiya ya harbi Imam Husaini, sai ya fada masa a kuncin sana, ya kibiya sai ya sauka a kuncin Imam Husaini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kibiyan ta shiga, Imam Husaini ya sa hannun ya funce kibiya, kawai jini sai ya fito. Ya zamanto sai da Imam Husaini ya cika hannun jini yana bulbula, sannan ya watsar da jinin. Sun makala, sai Imam ya ce Allahumma inni ashku ilayka ma ya fa'al bi binti nabiyika, yake cewa Allah ina kawo ƙara a wurinka abin da suke yi wa ɗan ɗiyar annabinka, ina kawo ƙara ya Allah, ka bi mun kadin wannan abin. Sun maraja ila makani, sannan Imam Hussein ya sake koma wurin shi. Wa qad tadda bil adash, kishin ruwa ya ji zuciyarsa kamar za ta fashe, babu ruwa. Imam Hussein ya sake tasowa karo na biyu, zai je ya nemi ruwa ko ta halin ya. A wannan karo na biyu ne fa Imam Hussein ya shahada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai zamanto babu wanda ya rage a fili sai Imam Hussein, sai dan uwansa Abbas, wanda tuntuni yake ta neman izini Imam Hussein ya bashi dama shi ma je ya yaƙi. Imam Hussein yana hana shi, yana cewa kai na aje ka a reserve ne, sai abubuwa sun yi tsanani. A daidai wani lokacin ya je ya ce mishi ya bashi dama. Imam Hussein alaihi salatu wasallam ya kama shi, ya rungume shi, suka yi kuka, ya masa izini ya ce je ka. Abul Farar ya ci gaba da kai hari ga mutanen Kufa, duk inda ya je sai su tarwatsa, duk inda ya fuskanta zai tarwatsa su kamar yadda kura take watsa awaki. Mutanen ahalar Kufa suka fara cewa fa kisan fa yawa fa, ku ɗauki mataki a kan shi. Aka ce sai ya ji kukan yara suna "Umma Zainab ruwa, Umma Zainab ruwa." Ya ga kuma ga kogi can ruwa na kwarara. Yi alkawarin cewa ku yi haƙuri, zan je in kawo muku ruwa ko ta halin yaya. Ya ɗauki dokin shi, ya ɗauki sarka. Mutanen suna cewa kada ku bar shi ya kai inda ruwa yake, amma sai da ya keta, sai da ya je kogin Furat. Yana zuwa kogin Furat, ya ɗibi ruwa a salka ɗin, ya ɗibi ruwa a hannun shi zai sha, sai ya tuna ga 'ya'yan manzan Allah can suna kuka ba su sha ruwa ba, mai amfanin ruwa a gare shi? Yana jin kishin, ya haƙura, ya ɗauko ruwan. Ƙoƙarinsa shine ya kai ruwa wa waɗannan yaran. Umar bin Sa'ad ya ce kada kuskura ku bar shi ya kai wannan ruwa ɗin, ‘ya'yan manzan Allah ba za su ci, ba za su ɗanɗan ruwa ba, sai dai su mutu da kishi yau. Mutanen nan suka taso da ƙarfinsu, yana yaƙi yana kauce musu don ya san da yadda zai kai ruwa. Wani ya lallabo ta bayan shi, hannun da ruwan take sai ya sa takobi ya sara hannun. Na da sai ya mai da ruwan hannunsa na hagu.
Shi ma wani ya zago ta bayan ya sare hannun, sai ya riƙe ruwan da haƙorin shi. A ƙoƙarinsa dai sai ya kai ruwan. Sai wani ya ja kibiya ya harbi sarkar ruwa, ruwan ya tsiyaye gaba ɗaya. A cikin wannan halin wani ya harbo kibiya sai a idanun shi, wani ya sake harbuwa sai a idanun shi. A daidai wannan lokacin ne Abul Fadl ya faɗo akan doki, ya faɗo da fuskansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam Hussein alaihi salam ya ga faɗuwar Abul Fadl, ya zo wurin yana kuka, yana kuka, yana cewa, ya zo yana kuka yana cewa yanzu sun karya min gadon bayana, kashin bayana, mataimaki ya karanta, makiya za su yi min dariya. Duk halin da aka shiga, Imamu Husaini bai yi irin wannan maganan ba har sai da aka kashe Abul Fadl Abbas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abi Abdullahi Husaini ya zamanto shi kadai ne a filin Karbala. Ga kogin Furat can yana gudana, yana ji yana gani, amma an ce ba zai sha ba. Shi sa aka ce Imam Zainul Abidin yake cewa mumini in zai sha ruwa to ya tuna da kishin da Imam Hussein ya sha a filin Karbala. Imam Hussein ya sake tasowa karo na biyu a ƙoƙarin shi, karo na uku a ƙoƙarin shi na zuwa ya sake samo ruwa, amma mutanen nan suka hana shi. Yanzu sun kashe Abbas, sai zamanto babu wanda ya rage sai shi. A lokacin da Imamu Hussein ya dubi gaba, ya dubi abin da ke gefen shi da ganin shi, ya kalli iyakan filin da iyakan tsaurin filin dagan da makiya, sannan ya kalli sahabban shi da ahalin gidansu gaba ɗaya ga sanan kwance, dukkanin sun yi shahada, ba mataimaki ko guda ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan ne Imamu Hussein ya ɗauki takobin manzo Allah shi kaɗai, ya ɗauki farar tuta na gaskiya, ga harshensa yana faɗan kalma na taƙawa. Lokacin da Imam Hussein alaihi salatu ya duba dama da hagu, bai ga ɗaya ba wanda zai ba da kariya ga zuriyar manzon Allah. A lokacin ne ya ɗaga murya ya ce, hal min nasirin yansuruna?
Labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein. Hal min mujirun yajiruna?
Labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein. Hal min zadin ya zada an haramin Rasul?
Labbaika ya
Hussein. Labbaika ya Hussein. Labbaika. Duk yana ta wannan kiraye-kirayen, ba wanda zai amsa masa sai dai kururuwa irin na abin nan. Shi kadai ne a wannan filin, ba mataimaki sai shi sai Allah. Fakaraja Zainal Abidin. A lokacin da ya wannan kiran, Zainal Abidin da ba shi da lafiya ya taso yana faɗuwa, yake cewa shi hakan nan zai je ya taimaki baban shi. Ummul Kulsumu tana kiran shi a bayan shi, tana cewa ya koma, yana cewa ya ammata zarini uqatil ma'a baina yaday abi, ki ƙyale ni in je ya yaki a gaban babana, ba mataimaki, kuma shi ba zai iya ɗaukan makami ba. Wa iza bil Hussein yunadi ya Ummul Kulsum kuzihi li alla tabqa aral khaliyatan min nasl rasul sallallahu alaihi. Sai Imam Hussein yake ce ma Ummul Kulsum ta kama shi domin kar ƙasa ta zamanto ta ofinta daga tsatsan manzon Allah, kar ki bar shi ya fita, ki kama shi. Shine ta riƙe shi ta mai da shi Rumfa. Masu tarihi suke cewa ba su taɓa ganin lokacin da Imamu Husaini ya koma rumfansa riƙe da takobin shi, sai ga Shimru da wasu jama'a daga cikin sahabbansa sun zo sun kewaye rumfan Imamu Husaini din. A cikinsu akwai wani mutum da ake ce mishi Malik bin Nasir al-Kindi, sai ya zagi Imamu Hussein. Wada raba ala ra'asihi bisai, ya zagi Imamu Hussein, Imamu istanka masa ba, sai ya sa takobi ya tsara akan Imamu Hussein.
هل من ناصر ينصرنا؟
Akwai hula akan Imamu Hussein alaihi salam. Wannan saran ya zamanto ya keta hulan, ya je ya samu kan Imam Hussein, sai jini ya fara bulbulowa a kan shi. Famtala alƙalansuwa, jinin ya cika hulan. Faƙala lahul Hussein alaihi salam, la akalta bi yaminika wala sharabta biha. Wannan hannun da ka sare ni da shi ba za ka sake cin abinci da ita ba ko ka sha ba. Wa sharaka Allahu ma azzalimin, kuma Allah zai tashe ka tare da azzalimi. Haka Imam Hussein ya ce masa. Suma alƙalƙalan su a sannan Imam Hussein ya jefar da wannan hulan, ya sa a kawo masa kyalle ya natsi ya naɗa inda aka sare shi ɗin. Fashadda biha ra'asu, ya ɗaura kanshi. Wasta da akalan su wata ukura, ya sa ya ce a sake kawo mishi wata hulan, ya sa sannan ya naɗa rawani a kanta. Shimru ya koma, sun maraja'a, sai ya sake dawowa wa man kana ma'ahu, suka sake dawowa rumfan Imam Hussein. Fama kasa hani'a, suka tsaya ɗan lokaci, sun ma'adu, suka sake dawowa wa haɗu bi, suka sake kewa Imam Hussein. Hamalar Hussein saifahu, Imam Hussein da ya ga haka sai ya ɗauki takobin shi. Waraha yarfa'u sautahu ala adal arab, ya zamanto yana ɗaga muryar bisa al'adar Larabawa, yana karanta baitoci, yana cewa ba zai sallama ba. Duk da an kashe kowa da kowa nashi, mai ruwa ya ce ba a taɓa ganin mutumin da zuciyar shi ta karye amma kamar ba abin da ya same shi yana yaƙi. Yake cewa bai taɓa ganin mutumin da an kashe 'ya'yan shi, an kasa zuriyan gidan shi, an kashe sahabban shi, amma wannan abun bai sa ya karaya ba. Duk inda ya fuskanta sai dai ga mutane kawai suna darewa. Lokacin da suka kasa ima Imamu Husaini shi kaɗai, sai suka ɗauki hanya na matsorata. Shimr ya sa wasu wanda suke kan dawaki cewa ku yi masa ruwan kibo ta kowane ɓangare. Na lillahi. Kawai sai ya zamanto ta gabas, ta yamma, ta kudu da arewa, kawai kibau ne. Suka ce in ka ga kibo a jikin Imam Hussein ya zama duk jikin shi ba irin kiba, kamar inda ka ga beguwa take, haka jikin Imam Hussein ya zama da kibiyoyi. Fa ajamu anhu, suka kewaye shi. Fa waqafu bi izaihi, fa waqafa bi izaihi, suka tsaya a gefen Imamu, gashi nan kibiyoyi ko ina. In ce Imamu Husaini yana ta tangal tangal bai faɗi ba. Zainab yar uwarsa ta zo gefen wannan rumfan nashi, ta kira Umar bin Sa'ad kumandan su, cewa ya Umar bin Sa'ad, kai tanka, yanzu a kashe Abu Abdullahi a idanka kana gani, ba abin da zaka iya yi. Lokacin da suna matasa suna yara, abokinsa ne, sai manzon Allah yana cin dabino, Imam Hussein zai je ya ciro dabino a bakin manzon Allah ya raba biyu, ya ci rabi ya ba Umar bin Sa'ad rabi. Amma yau shine ya jawo ya zo gashi, shine Zainab take gaya mashi haka, amma bai amsa mata ba. Fanadat, sai ta sake kira, amma fi kun muslim, dan Allah duk cikin ku nan ba musulmi ne? Wannan faɗan manzon Allah ne ake mishi wannan abu. A cikin ku ba wanda ya imani ne? Amma fi kun muslim? Falan yajibuha ahadun bi shay'in, ba wanda ya ce mata komai. Wana da Shimru bin Zuzi Jawshain Alfursani wa rijala, ya kira masu wanda suke kan dawaki da wanda suke ƙasa, ya ce musu: "Wai haku matan zuru na birajin kai tanku, mutumin nan ya riga ya kai, me kuke jira da shi? Sakalalku ummaku ummata atu, iyayenku sun yi asaran ku, ku kashe shi mana a huta." Fahamalu alaihim min kulli janib, gaba ɗaya ta kowane ɓangare suka zo suka kewa Abi Abdullahi Hussein. Fadarabahu Zura'at bin Sharik ala katabi. Sharik bin Zuraratu bin Sharik ya sari kafaɗan Imamu Hussein na hagu, faƙaɗa ya yanke kafaɗan Imamu Hussein.
ابن مدير يجيزنا.
Wata rabu aka minhum ala atiki. Wani ma ya sake saran ɗaya kafaɗan, shi ma faƙaɗahu. Waɗa wani Sinan bin Anas an-Naqsi, shi kuma Sinani ya soki Imamu da mashi a ƙirjin shi, fasara'ahu, ya faɗar da shi ƙasa. Wa badara Hauli bin Yazid Asbi, Hauli yi gaggawa ya zo yana ƙoƙarin ya yanke kan Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Kawai sai jikin shi kama makyarkyata, sai Shirmar yake ce mishi: "Kai tanka, me yasa kake makyarkyata?" Aka ce Shirma ya tsalle ya dira kan ƙirjin Imam Hussein alaihi salam. Sannan ya sa takobi yanke kan Imam Hussein. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ya yanke kan Imam Husaini, sai ya ɗaga kan ya ba Hauli bin Yazid, ya ce ya maza ya kai ma Umar bin Sa'ad cewa sun cika aikin da aka sa su, sun cika aikin da aka sa su. Bayan sun shahadar da Imam Hussein, sai suka fuskanto suna wawasan kayan Imam Hussein alaihi salam. Aka ce Ishaq bin Hayawiya shine ya cire rigar Imam Hussein a matsayin ganima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sayalamu allazina zalamu ayyamin qalbin yanqalibun. Ya laitana kunna ma'akum fanafuzu fawzan azima. Abjara bin Ka'ab aka ce shine ya cire wandon Imam Hussein. Aknas bin Marsid shi ya cire rawanin Imam Hussein. Wani mutum daga Bani Darim shi kuma ya ɗauke takobin Imam Hussein. Wani ya kama dokin da Imamu abin nan ɗin Imamu, duka dai duk kayan shi. Aka ce suka yi masa tsirara sai ɗan abin nan ɗin da yake tare da shi. Wani la'ananne sai ya ga irin wannan abin da ake ɗaurawa kamar bel wanda suke ɗaura abin nan na ciki, sai ya ga yana da ƙima, sai ya zo ya yi ƙoƙari zai cire wannan abin. Sai Imamu Hussein ɗaya hannunsa da ba a sake ba sai ya sa a wurin, ya yi ƙoƙari ya ɗaga hannun ya kasa, sai ya sa takobi shi ma ya sara ɗaya hannun. La hawla wala quwwata illa billah. Shi wanda ya wannan yake ce a daidai lokacin sai ƙasa ta yi girgiza, sai ya faɗi ya suma. Ya ce a ce lokacin da yake suma sai ya ga Fatima ta zo tana kuka tana ce, "Ya ɗana, Allah ya la'anci wanda ya maka haka." Sai ya nuna ya ce, "Ya umma, wannan da kike ganin shi shine yanke min hannuna." Sai take ce mishi, "Allah ya tafiyar da hannayensa da kafansa kuma ya sa shi a cikin wuta."
An ce lokacin da ya farka, da hannayensa da kafafuwan sun daina aiki. Shi da bakin yake cewa addu'an da Fatima ta mishi, wuta ne kawai ya rage kafin ya mutu, shine kawai abin da bai gani ba. Sannan bayan sun yi wannan ta'addanci, dokin Imam Hussein aka ce ya sa goshinsa a jinin Imam Hussein ya damalmala, ya fita a guje, ya je hema inda iyalin Imam Hussein don ya sanar da su cewa Imam Hussein ya shahada. Mata suna ganin doki ya zo, ga doki ba mai shi, ga jini, ga siradan doki cikin jini. A wannan lokacin ne suka tabbatar cewa an kashe Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Shine suka fito suna kururuwa, suna dukan fuskansu da kirjinsu, suka fito suna kiyakaitansu, suka je inda Imam Hussein alaihi salatu wasalam yake kwance. Zainab Aqila da ta ga ɗan uwanta a kwance, ta kama kuka tana cewa, "Wa Muhammada, wa Abbata, wa Aliya, wa Jafara, wa Hamzata, haza Husaini bil ara'i sarihan bi Karbala." Tana wannan kuka, tana magana, tana kiran iyayenta, tana kiran manzon Allah, tana kiran babanta, tana kiran Jafar da Sayyidina Hamza. Tana ce, "Yau fa ga Husainin ku a kwance a Sahara, an mai tsirara, an kashe shi, an yanke kan shi. Ina ma a ce sama ta faɗo ƙasa." Haka take cewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce bayan Zainab ta gama wannan kuka, ta kalli sama take cewa, "Allahumma taqabbal hazil qurbani minna." Allah ka karɓi wannan qurbani din da muka yi maka. Suna cikin haka, waɗannan mutanen sai suka koma hemominsu inda suke zaune, suka banka musu wuta. Mata da ƙananan yara suka fita a guje suna kuka, ana bin su, sarƙon da suke cikin wuyansu da ɗankuna ana funcikewa. An ce kamar Fatima bintu Husaini, wanda ya je cire ɗankunanta ya farke kunnin ne ma haka yi. Ba irin wulaƙancin da ba a yi musu ba. A wannan lokacin ne aka tattara su, duk wanda aka kashe da Imam Hussein da zuriyan gidansa da sahaba, aka tsira kan abu a mashi, aka ɗaga sama. Sannan su kuma aka ɗaɗɗaure su da sarƙoƙi, aka kama jan za a tafi da su Kufa, ana murna da farin ciki cewa an ci nasara, an ci nasara. An ce kafin a je Kufa, shi Ibn Murjana, Abdullahi Ubaidullah bin Ziyad, ya sa an ƙawata Kufa. Sun ci nasara, sun kashe 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce aka sa kawukansu a gaba, sai kuma ana kora su iyalansu suna bin kawukan. Aka ce nan ne ma ita sai da Zainab ta nema a musu alfarma ya zama an mai da kawukan baya, su su wuce gaba, so da su zai ganin kayukan yan uwansu da mazajensu da komai da. To haka aka yi har aka shiga Kufa inda Abdullahi bin Ziyad yake. Kuma an yi shela, an tara mutane su zo su ga bayi an ci riban yaki. Mutanen Kufa suka fito, mazansu da matansu. Aka zo da su. Ibn Ziyad lanatullahi alaihi ya kalli Zainab ya ce, "Kin ga yadda Allah ya da ɗan uwanki ko?" Sai ta ce, "Ni ban ga komai ba sai alhairi. Waɗannan mutane Ya kalli Imam Zainul Abidina, ya ce, "Kai waye sunan ka?" Ya ce sunan shi Ali. Ya ce, "To ai ba."